Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Me Laifina, mallakar Hanifa Umar. A hankali take tafiya sakamakon yunwar da ta addabi cikinta, ga dukkan alama ba ta da tabbacin inda za ta je. Wasu koɗaɗɗun kaya ne a jikinta, riga daban zani daban, sai wasu silifas da ke kafarta wanda ga dukkan alama tsintarsu ta yi. Takalmi wari da wari, sannan sun yi ma kafarta girma, ga wani uban ɗinki da suka sha babu kyan gani. Gajiya ta yi da tafiyar da take yi, ta samu wani bakin masallaci ta zauna. Ta rasa mai ke mata daɗi, tunani ta shiga yi, mai yasa kowa ya tsane ta? Ko da mutum ya so ta, to daga baya sai ya tsane ta. To ni me laifina? Wasu hawaye ne suka zubo mata wanda tun da ta taso take yin su, da a ce suna karewa da yanzu sun kare. Ganin mutane na ta hada-hadar sallah yasa ita ma ta nufi gurin randar masallacin, buta ta ɗauka ta zuba ruwa ta yi alwala, ta koma gefe ta yi sallar ta. Bayan ta gama ne ta samu guri ta zauna. Tsohuwar da ke siyar da fura wurin ne ta kalle ta tare da faɗin, ke yarinya, dan Allah ga robobin fura can da aka gama ki ɗauko min kinji. Da sauri ta tashi ta nufi gurin da tsohuwar take nuna mata robobin, ta kwaso ta kawo mata. To sannu, na gode kinji, ko zaki sha fura? Eh, zan sha. To jira ni na dama miki kinji. Zaune ta yi har tsohuwar ta dama mata furar ta bata tas ta shanye furar, sannan ta je ta wanko mata roba ta kawo mata tare da yi mata godiya. Yanzu kam ta samu kuzari tare da ita, bari ta je ta gani ikon Allah zai sa ta samu, dan scan ne kawai ba ta tashi da wuri ba, sai dai su kuma kora suke. A ranta ta raya, yau koma za su yi min sai na samu. A fili kuwa cewa take, Allah ka taimake ni in samu. Tafiya take yi a hankali wanda hakan ɗabi'ar ta ce, shi yasa mafi yawan mutane suke ganin kamar ta fiye salo. A'a, kawai dai ita hakan take. Muskilancin ta kuwa shine abin da ya fi haɗa ta da mutane, dan suna mata kallon ƙasƙantacciya da ita har wani jiji da kai za ta yi musu. Sun kasa gane cewa wannan a jininta yake. Tana isa gurin ta cimma taron mutane, 'yan mata da yara irin ta da almajirai ga sunan burjik suna jiran a gama. A can gefe kuma wasu maza ne ke gyaran karas, wasu lemu, wasu agwaluma, kai har ma da masu kankana. Cikin nutsuwa ta sami gefe ita ma ta zauna, don yau ta kula an yi ma abin tsari, saɓanin da da suke zuwa ruwu ana korarsu ana zagin su, wasu ma ce musu suke yi barayi ne, kuma ƙwarai da gaskiyar su, don akwai masu haɗawa da satar. Su Hanne ta hango can cikin taron 'yan matan da ke gurin, wata uwar harara ta banka mata. Da sauri ta janye idanta akan na Hannan tare da tunanin dama nan suke zuwa shi yasa suke samowa kullum, saɓanin ita da wani lokaci a hannu take dawowa da nata. Inna Habi ta damƙe ta ta yi ta jibga, ji ta an finciko ta daga inda take raɓe. Ke dan ubanki me ya kawo ki nan munafuka? Hansa'u ce ta yi dariya tare da tafawa ta ce, na faɗa muku dama wata rana muna nan za mu ganta ta zo ita ma. Saukar mari ta ji wanda ya sa ta ganin taurari guda biyu. Murja ce ta ce, ku kuka tsaya cacar baki da wannan annobar, ku bani ita nan, wallahi yau ko na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Shegiya, dama kina nan kina bin bayan mu ba mu sani ba. Duk wannan magana tana yin ta ne tare da dukan yarinya wadda zafin dukan ya sa har ta kai kwance, amma bata raga mata ba. Wani tsoho ne daga cikin masu gyaran karas ɗin ya taso da sauri ya zo wurin yana faɗin, kai kai kai, lafiya, me ke faruwa ne? Ganin sun kama yar mutane suna ta jibga ne yasa ya isa gurin da sauri tare da faɗin, haba kuko, me taimako kuke dukan ta haka, kuna da imani kuwa? Murja ce ta ɗago kanta tare da banka ma tsohon nan wata uwar harara ta ce, kai baba dalla malam, ba da kai miki ba, ka bari idan har mun je gurin rubabban lemanka sai ka yi magana. Tsohon ya juya ya kalle ta, juyar da kai ta yi tare da murguɗa masa baki, ke ni za ki yi ma rashin kunya? Eh, an maka rashin kunyar, inda baka shiga sabga ta ba, ba zan shiga taka ba. Tsayayye yana kallon ikon Allah, yarinyar da bata wuce sa'ar yarsa ta biyar ba amma ta zage shi, sai rashin kunya take masa. Umaru, tsohon ya ɗaga murya tare da kwaɗa ma wani saurayi kira wanda shi ma sana'arsa ɗaya da shi. Da sauri Umaru ya iso gurin tare da faɗin, baban Lantana, lafiya dai? Tsohon ya dubi Umaru fuska kamar zai yi kuka ya ce, ka duba ka gani Umaru, yanzu kamar ni baban Lantana wata 'yar ƙaramar yarinya ta zo nan tana mani rashin kunya, dan kawai yaran zamanin nan ba sa son gaskiya. To ina so ka faɗa mata matsayina a gurin nan. Ke cikin ku wace ce ta yi wa baban Lantana rashin kunya? Hanna ce ta ce, a'a, mu dai ba mu ba ne. Hansa'u ce ta ce, mu dai ba mu ba ne, Murja ce ga tana. Umar ya ce, to dukkan ku ku tattara ku bar gurin nan, idan ba haka ba wallahi dukan tsiya zan yi ma yarinya. Wannan da kuke gani shine sarkin wannan guri, oya ku tattara ku bar gurin nan. Minti Biyu na baku. Sanin halin Umaru yasa jikin Murja yayi sanyi, yanzu duk sammakon da suka yi ya tashi a banza kenan. Mu je kun Murja, kin san halin Umaru ba shi da mutunci. Juyawa ta yi tare da kallon inda Ramla take tsugune, dan ba wai dukan wasa Murja ta yi mata ba. Shegiya annoba, sai ki tashi mu tafi, ai dama tun da kin bayyana a nan mun ga abin da ya fi haka ma. Tafa suke a hanya suna zagin ta, ita ba ma ta zagin da suke mata take yi ba, dan ba ta ma jin abin da suke faɗi. Babban rashin hankalinta abin da za ta taras a gida yau kam ta san ko ba su kashe ta ba to sai ta ji kamshin lahira. Addu'a take a ranta, Allah ka ji kaina ka taimake ni. Bari mu leƙa babban gida. Inna Habi ce zaune ƙarƙashin bishiyar su da ke cikin wannan gida wanda ya zamo mahaɗa ta matan da ke cikin wannan gida. A gefenta kuwa Innar Hansa'u ce, ga dukkan alamu wani tsegumin ta ɗebo mata. Wai Habi, kin san nobar gidan nan tamun kuwa? A'a, ni kam taya zan sani bayan kin san jiya bana gidan, ko kin manta ne? Eh, na tuna kuwa. Ya masu jegon? Lafiya lau suke. Hala mai ya faru? Ke dai bari, ai a da idan kina ma yarinyar nan azabar ki laifin ki muke gani, amma yanzu kan mun daina ganin laifin ki. Ke ni yanzu wallahi wata irin tsanar ta nake ji. A sanni dai za ku gani ai. To ni duk uban da ya zage ni akan wannan yarinya ai yayi a banza. Idan kuma mutum ya cika ƙwallon shege ne ya zo gaba na ya faɗa, sai dai ku yi ta munafuncin ku, bai dame ni ba wallahi. Cikin ladabi Innar Hansa'u ta ce, a'a Innar Murjani, ba faɗa na ce mu yi ba, kawai labarin zan baki. Ina jin ki ai. Wai jiya fa yarinyar nan a makarantar bokon su Mero sai da sa malamin su ya zane mu yara tas. In gaya miki ko da suka dawo jiki ya farfashe, ai kuwa ban ko tsaya jin ba'asi ba, na zo har ƙofar ki na yi mata dukan tsiya. To ni me ruwana dan kin da keta ta yi abin da ya fi haka in dai wannan ce. Suna nan zaune can ba ta fara haɗuwa saboda uwar cambar tana wurin, dan kaf gidan kowa shakkar ta yake saboda rashin mutuncinta, bata raga ma kowa kuma baki ɗayan su ta mallake su, kai har tsofin gidan sai abin da ta ce ake. Hira suke yi tare da kewarsu, dan yau suna cikin farin ciki saboda tun jiya aka sanar da su yau garin Tako ina an shigo da kayan marmari. Sun san yau idan 'ya'yansu suka samo rubabbun kayan marmari nan za su siya su kwashi kuɗin su, dan siya ake yi sosai, dan wata sa'ar ko fita ba sa yi da shi, har gida ake zuwa su. Kyakkyawar su ta tsaya ne cak sakamakon ganin yaran nasu kowace da buhunta a hannu, fuska ba fara'a. Habi ce ta miƙe tsaye tare da faɗin, lafiya kuka shigo mana gida kamar an yi mutuwa, me ya faru? Amaryar Baba Ira ce ta je kusa da Murja tare da faɗin, haba ke ko Murja, yaya Habi ke magana fa, ta faɗa kamar tana tsoron Murja. Ke dalla ki ƙyale mutane, bayan waccan shegiyar annobar ta bi mu guri me ma ba za ku gani akan fuskokin mu ba. Tunda ta faɗi annoba suka gane ko wace ce take nufi. Innar Hansa'u ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba dai ta ja muku tsiya a gurin ba, ai kuwa wannan yarinya kin cuce mu wallahi, yau har na yi wa Larai dillaliya alƙawarin kuɗinta, gashi Larai ba ta da mutunci, sambatinta kawai take yi ita da Inna Habi. Bata ce komai ba dan na Innar Hansa'u mai sauƙi ne, wallahi ita fa yau za ta kai cikon kuɗin da ta yi ma bokanta alƙawari saboda aikin da ta sa shi yayi mata akan Murja. Ga ta nan shiru ba manema ko tsoho balle yaro. Hayaniyar da ta ji ta kaure ne ta sa ta ɗago da kanta. Babar Hanna ce ta shaƙo wuyar Ramlat ta shaƙe ta tana jibga tare da faɗin, shegiya hasararra, uban waye ce ki bi su bayan kin san cewa ke ɗin annoba ce. Babu wanda ya yi yunƙurin taimakon ta sai ma Innar Murja da ta taso ta amshe ta a hannun Babar Hanne, ta ja ta ƙi ta yi ɗaki da ita ta rufe ƙofar dan ma kar tana dukanta mai babban gida ya shigo, ila za ta iya raga masa ta ƙyale ta. Jibgar Ramla take kamar ta samu aikin kuɗi wanda ta gama za a biya ta, sai da ta tabbatar ba ta motsi sannan ta ƙyale ta, ta fito tana haki tare da faɗin, shegiyar yarinya ta zamo mana fitina, to ni ce maganin ki kuma ki farfaɗo ki zo ki tafi ɗiban ruwa. Nan can ba ta watse saboda ran uwar cambar a ɓace yake, kar ta haɗa da su dan ita Inna Habi haka take, ko da wani take masifar ta idan ka zo ba da haƙuri ta ji bai yi mata ba to yanzu sai abin ya dawo kanka. Murja ce ta shige ɗakin nasu mai uban tarkace sai ka ce ba mutane ke rayuwa a cikinsa ba. Kayan da ke jibge kan gadon innarta ta tattara su ta zuba akan wani ɗan ƙaramin gado ta haye ta kwanta. Inna Habi ce ta shigo ɗakin da uban ruwanta a ƙwarya ta kwarara ma Ramla a firgice ta farfaɗo tare da faɗin, inna dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, dan ubanki zaki tashi ko sai na kai ki lahira. Da gudu ta fito tsakar gidan tana kuka, ga kayanta sun jiƙe sharkaf da ruwa. Wani irin sanyi take ji wanda ya saukar mata da Wani zazzafan zazzaɓi. Inna Habi ce ta fito tare da faɗin, "Au, baki ɗauki bokitin ba?" Kamar an tuna mata, da sauri ta ɗauki bokitin da ke kusa da ita ta bar gidan. Tafiya take jikinta na makyarkyata saboda sanyi da ke ratsa ƙasusuwanta. A bakin famfon ta hango uban cinciron da lahi. Inna lillahi ta fara yi a zuciyarta, saboda ta san idan ta daɗe ma wani sabon bala'in ne gare ta. Kowa a gurin na da uzurinsa, ba za su taimaka mata ba. Isarta a gurin ta sami gefe ta tsaya, don ta san halin 'yan gurin, ba duka ke da mutunci ba. Ta sha shan duka gurin, gajiya ta yi da tsayuwa. Gurin ta zauna, zazzaɓi na ƙara damunta. Wani yaro ne ana ci masa Habu, zai ɗan girme mata da shekara 4, suna shiri da shi sosai. Gurin ta ya nufo tare da faɗin, "Lafiya dai Ramlat? Naga dukkin jike, ko kin ɓarar ruwanki ne?" Ago kyawawan idanuwanta ta yi ta zuba masa, inda zafin zazzaɓin ya sa har sun ɗan yi mata ja. Ta ce, "Lafiya lau ya Habu." "A'a Ramlat, ba lafiya ba, kamar ma zazzaɓi kike ji." Ta ce, "Eh wallahi." "To yanzu dai zo ga ruwan da na ɗebo, dama wanka zan yi, kawo bokitin naki na juye miki." "To ya Habu, kai fa?" "A'a, ba komai, zan samu wasu." "To na gode." Juye mata ta yi tare da azata ta nufi gida. Da sallama ta shiga gidan, duk da ta san ba wanda zai amsa mata. Murja ce ta ce, "Ki kawo min ruwan nan, wanka zan yi." Gurin ta nufa ta sauke mata ruwan, ta nufi gurin Inna Habi. "Inna, an haɗa shinkafar ce?" Ta tambaya a ɗarare. "Eh, ga ta nan, ki je ki shirya ki zo ki ɗauka, kuma wallahi yau kika dawo min da kwaɓa so jiki magayi a sararra kawai mai baƙin hali. Ki tafi, ga tukunya can ki kankare, kika zo kika min tsaye kamar kin zo tafiya da ni mugun wuri." Tukunyar ƙanzan ta je ta ɗauka, ruwa ta ɗebo ta yayyafa don ta samu ta kankare duka, don yunwa take ji, kuma idan bata jiƙa ba don wannan ba zai ishe ta ba. Sai da ta gama ta je ta yi wanka, ko sabulu babu. Wasu kuɗaɗɗun kaya ne wanda ta ga Murja za ta zubar, ta ce tana so, su ne yau ta cakare da abinta. Ta ɗauki shinkafar wanda ko ranar da ake boko ne idan ta dawo sai ta je talla. Ko bokon an so a kashe mata zuwa, mai babban gida ne ya ce to sai dai duka yaran gidan su daina zuwa gaba ɗaya. Shi yasa Inna Habi take jin takaicinsa, don har yanzu ta kasa mallake shi. Ramlat yarinya ce mai hankali da nutsuwa, yar kimanin shekaru 13, ba ta da hayaniya, sannan kuma ba ta da yawan magana ma. Ana dai ce mata muskila ce, duk da ba za mu iya ganewa ba ko halin da take ciki ne ya mayar da ita haka. Yarinya ce mai tsafta, duk da ba ta da yawan sutura, amma kullum tsaf zaka ganta. Ramlat kyakkyawa ce ta kwatance, dan fara ce tas, tana da ɗan zagayayyen labbanta masu ɗaukar hankali. Idan tana magana tana da daradaran idanuwa waɗanda take yawan limshe su, da wasu gani suke kawai tsabar salo ne. Ita kuma hakan ɗabi'ar ta ce. Zuwa gaba za mu ƙara zayyano muku kyawun Ramlat. Tafiya mai nisa ta yi kafin ta isa gurin da take siyar da shinkafar. Tana ajewa aka fara zuwa ana siya. Sau uku ake siyar da shinkafar a gurin, kuma dukkan su uku suke siyar da shinkafa a gurin, kuma dukkan shinkafa suke siyarwa, sai dai Zakiya da miya take yi, Rabu kuma da faduka, ita kuma da mai da yaji. Ganin ana ta siyan ta Ramlat ya sa haushi ya cika su, don sun rasa uban me yarinyar nan take musu ke rububin siyan abincinta. Wani tsoho ne ya zo gurin yana dogara 'yar sandarsa da roba a hannunsa, faɗi yake, "A taimaka fi sabilillahi bayan Allah." Gurin siya nufa ya tara robar shi. Zakiya ce ta ce, "Almajiri, dan Allah ka tashi ka bamu guri, dama ku tsofaffin nan haka kuke, ku damu mutane da barace-barace, idan ba a baku ba ku laƙe ma mutane, to ni kurwa ta kur dan kaji." Rabu ta ce, "Ke dalla fita batunsa, aini ban so ma kika kula shi ba, da kin bar shi idan ya gaji da tsayuwarsa ya ƙara wa motarsa mai." Jin abin da suke faɗi yasa tsohon matsawa, jikinsa na makyarkyata, dan dama hakan tafiyarsa take. Ganin yadda tsohon ke tafiya yasa suka kwashe da dariya. Matsowa ya kusa da Ramlat tare da faɗin, "Yarinya, a taimaka fi sabilillahi." Kallonsa ta yi tare da faɗin, "Baba, kawo robarka." Ta 100 ta zuba masa. "Na gode yarinya, Allah ya dubi dukkan al'amuran." "Amin baba, na gode." Gefe ya samu kusa da ita inda take ya zauna, sai da ya cinye ta sannan ta je ta ɗebo masa ruwa ya sha, sannan ya tashi ya tafi. Zakiya ce ta taso ta zo gurinta tana faɗin, "Wallahi munafiki bai yi ba, kuma wallahi sai mun ƙulla miki sharri gurin wanda ya ɗaure miki ƙugun zama gurin nan, sai ya kore ki dan kansa." Rabi ce ta ce, "Ki bar ta kawai Zakiya, mu zuba mu da ita shege kafasa." Ita dai bata ci musu komai ba, dan so take ta tanka su su tare su mata dukan tsiya, duk da dai Baba Dan Ladi ya hana su dukanta, shi yasa ta samu sauƙin zaman gurin yanzu. Tana siyarwa ta har haɗa kayanta ta yi gida. Da sallamar ta ta shiga gidan, duk da tana cikin zulumin sadakar da ta yi na shinkafar 100, sai dai ko za a kashe ta, in dai ta ga mutum cikin halin neman taimako ma tana da damar taimakon, to sai ta taimaka masa. Don hakan jiki a sanye ta shigo gidan. Wurin Inna Habi ta nufa tare da sauke tiran da Ke kanta. Kuɗin ta ciro ta miƙa mata. Hannun Inna ta sa ta fizge kuɗin tare da banka mata wata uwar harara. Ƙirga kuɗin ta fara yi, ai kuwa nan ta ga ba ₦100. Salati ta fara yi wanda ya sa matan gidan tururuwar fitowa, kowace tana faɗin, "Lafiya dai Inna Murja kike ta rabka salati haka? Ba dole ku ji salati na ba? A gaban ku dai na ba yarinyar nan kasanta, sai da ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa, amma kun ga sakamakon da ta yi. Ni ban ci ba jama'a," ta faɗa fuska kamar za ta yi kuka. Ai kuwa nan kowa yayo kamar Ramlat ca da baki, kowa da alkaba'in da yake faɗa a kanta. Wannan labarin yana ɗauke da sarƙaƙiya tare da al'ajabi da soyayyar gaskiya da kuma ban tausayi daga sabuwar marubuciyar ku Hanifa Umar. Ganin takaici na batun kashe ta ya sa ta finciko ta daga dukan da take ta fara jibgarta da babu mai ikon hanawa cikinsu. Sai da ta gaji dan kanta ta ƙyale ta gefe ta koma ta ci kukanta, sannan ta tashi ta nufi ɗan akurkun ɗakin na yaran gida. Gurin kayanta ta nufa ta kwaso su dan sun yi dauɗa, so take yau dai ta wanke su ko ba sabulu ne. A hankali take tafiya dan gaba ɗaya jikinta tsami yake mata. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi cikin ƙunƙuni ta ce, "Mutum kullum sai an dake shi, ba dole jikinka yayi ciwo ba?" Kai kayan ta yi bakin rijiyar gidan da ta kasance da ita da babu duk ɗaya. Leƙa rijiyar ta yi, ganin ta ƙwaf ba komai yasa ta nufi wani ɗan bokiti da ke gurin ta yi waje. Inna Habice ta ƙwala mata kira, "To gantalalla, ina zuwa kuma mai baƙin yawon tsiya?" Sumi sumi ta dawo tare da faɗin, "Inna, ruwa zan ɗebo in yi wanki, kayana duk sun yi da ikon Allah. Yanzu dan kina fitsararra ta zaki baki sanar mun ba saboda kin min laifi na da keke ko? Wuce ki bani guri sakarya kawai, kuma wallahi kika daɗe jikinki ne zai gaya miki." Har da ɗan gudun ta tsabar gidan gurin bohol ɗin ta nufa, ganin akwai layi yasa ta kai nata bakin layin ita ma ta sa, sai dai ta san idan ta ce sai wannan layin ya cin mata za ta samu ruwa, to tabbas yanzu ma sai ta ƙara shan duka. To amma ya za ta yi? Dole ta jira. Ganin faɗa ya kaure a gurin yasa da sauri ta ɗauki bokitinta da nufin ta ma fasa wankin, dan ita ba ta son tashin hankali ko kaɗan. Bugu da ƙari ana iya zuwa a fasa mata bokitin nan ma an jawo mata wata masifar. Don haka ta ɗauki bokitin ta bar wurin. A hanya ta haɗu da Habu, yau ma dai shi ne ya samo mata ruwan ya kawo mata. Kallonsa ta yi tare da faɗin, "Ya Habu, ina ka samo wannan ruwan? Ke na inna mu ne na juyo miki ko ba kya so?" Ware kyawawan idanuwanta ta yi tare da faɗin, "Kai baka tsoronta da ke ka?" Ya ce, "Haba dai, ai na wuce duka yarinya." Dariya ta yi tare da faɗin, "To shikenan, na gode sosai yayana." Tana isa gida ta kama 'yan tsummo karanta ta wanke. Tunani take yi a ranta wace shiya za ta kai kayanta ba tare da an wulaƙanta mata kaya ba. Shiyar matar Baba Adamu ta shanya kayanta kafin ta dawo ɗakin su ta yi sallar magariba. Zaune take akan wata yamutsatsar tabarma wadda ta gaji da wahala. Addu'a take a ranta bayan ta gama sallar akan halin da take ciki. Washe gari tun da safe ta tashi ta share shiyarsu ta ɗora ruwan koko wanda ake yi mata na siyarwa. Ɗakin Inna Habi ta nufa, shiga ta yi tare da sallamar ta gefen yamutsattsen gadonta ta duka tare da faɗin, "Inna, barka da safiya." Ɗagowa ta yi tare da faɗin, "Kin ɗora ruwan koko kuwa?" "Eh inna, har ma ya kusan tafasa." "To ki shirya, gani nan fitowa in dama miki, kin san bana son ƙazantar nan taki kullum cikin yamutsatsin kaya kamar mahaukaciya. Tashi ki bani guri, ina magana kin kafe ni da ido, sha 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 kawai." Da sauri ta tashi ta bar ɗakin da tunanin inna a ranta. Ita ke wahala gurin neman kuɗi, amma ko sallah sai babban rabo ake mata kayan sallah, amma Anti Murja sai a yi mata kusan kala biyar a sallah. Bayan inna ta gama aikin kokonta ne ta haɗa mata, ta ɗauki bokitin kokon ne a kanta a hannunta. Ƙaramin bokiti ne da robobin zuba koko da ludayi da ruwa a ciki. Ƙarƙashin wata bishiya ta sauke bokitin, bata jima ba ta siyar ta haɗa kayanta ta koma gida. Inna Habi ce zaune ƙarƙashin bishiyar gidan yau ko ina tawagar ta ta oho. Sallama ta yi tare da gaishe ta da hutawa, sannan ta miƙa mata kuɗin kokon, sai da ta ƙirga sannan ta ƙulle su a zaninta wanda da hali ya kamata ta canja shi, sai dai neman kuɗi irin na Inna Habi ba zai bata damar hakan ba. "To kin ga kamar na san zaki siyar da wuri na sake dama wani. Oya gashi can, je ki ɗauka, saura ki min mugun halin naki." Ba yadda ta iya, haka dole ta ɗauka ta bar gidan. Murja ce ta fito daga ɗaki, ga dukkan alama daga bacci ta tashi. Inna ce ta kalle ta tare da faɗin, "Har kin tashi?" "Eh inna, kin san ina so in je gurin bikin ƙawata Zaituna, kuma kin san ni ce babbar ƙawarta." Washe baki inna ta yi tare da faɗin, "A'a, to ai baki faɗa min ba. To sai ki shirya kuma ki yi shirin ƙwarai, ko ke ma kya samu naki rabon. Idan kin tashi tafiya ki mun magana, akwai wasu magunguna da na amso jiya, sai na faɗa miki yadda zaki amfani da su." "To inna ta, gaskiya na ji daɗi, gashi kuwa an ce mai kuɗi za ta aura, kin ga kuwa na san abokansa su ma masu kuɗi ne irinsa." Daɗi ne ya ƙara kama Inna Habi, ta miƙe tare da shigewa ɗaki don ta furfuto da magungunan da take magana a kansu. Wata jakar kaya ce ta fito da ita daga ƙarƙashin gado wadda ga dukkan alama ita ce ma'ajiyar magunguna.
Wata kwalbar turare ta fito da ita, sai wani kullin magani. Bayan ta gama cirowa ne ta mayar da ita ma'ajiyarta. Murja ce ta shigo ɗakin, ga dukkan alama ta fito daga wanka ne. Kallon innar ta ta yi tare da faɗin, "Inna, lafiya dai na ga kin haɗa uban gumi haka? Ke dai bari, zo maza ki koma ki sake wanka, don wannan kullin na wanka ne tare da hayaƙi." "Haba inna, baki ga da ruwan sanyi na yi wankan ba? Gaskiya ba zan sake wanka ba." "Wai ke me yasa ba ki da mutunci ne? Ina nema miki goban ki da kyau, amma gaba ɗaya gani kike yi ina takura miki. To bari ki ji in gaya miki, gaba ɗaya matan gidan nan suna nan suna fafutukar 'ya'yansu su yi gamo dakatar da mai arziki. Ko kin fi so ki taso a gidan talauci ki ƙare a gidansa? Sha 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 kawai, wacce bata san ciwon kanta ba. Za ki zo ki amsa ko sai na same ki a gurin nan?" Da ƙunƙuni ta zo ta amsa botiki, ta samu ta kwarfe ɗan ƙingin ruwa da ya rage musu, ta je ta barbaɗa maganin, ta yi wani wanka. Tana shigowa ɗakin, inna ta bata kwalbar turaren, "Amsa maza ki shafe jikin shi da shi, sai wannan kwalli ne, idan kin gama ki shafa shi a idon ki ya ji sosai, ta yadda za ki yo mana babban kamu ki kafa tarihi a gidan nan, kin ji albarka." Amsa ta yi tare da yin duk yadda inna tata ta ce. Bayan ta gama ne ta ci wasu uban matsatsin kaya, riga da siket sun ɗame ta sosai, ta sa wasu takalmi masu uban tsini. Fitowa ta yi tare da faɗin, "Inna, ni dai na shirya zan tafi." Innar Hansa'u ta kalle ta tare da faɗin, "A'a Murja, sai ina kuma haka aka ɗauki wannan shiri?" Wani kallo ta mata tare da karkace baki ta ɗauke kai. Ganin Murja ba za ta bata amsa ba yasa ta juya gurin innarta. "Ina Murja, hala ina Murja za ta je ne haka? Ke dai bari, bikin ƙawarta ake yi." "To ba dai Zaituna ba?" "Eh, ita kuwa." Tuni innar Hansa'u ta ɓata fuska tare da faɗin, "Haba innar Murja, ai ba a haka da ta yi ma Hansa'u magana da ba sai ta raka ta ba. Ke dakata, ni fa shiga harkar da ba taka bace ba na so. Ki ce dai kawai kin ji labarin Zaituna mai kuɗi za ta aura, shine kike son cusa yarki. To babu gayyar soɗi, idan ma da gayyar ta aka yi. Ki bari idan an gayyaci yarki sai ta je." Murja ce ta matso kusa da inna tare da faɗin, "Inna, ban ji kin ce na yi kyau ba." Washe baki inna ta yi tare da faɗin, "Haba dai, har ma sai na faɗa? Ai faɗa ma ɓata baki yar kirki. Je ki, Allah ya ba da sa'a." Tafiya take kamar bata son taka ƙasa. Abin da zai baka takaici, duk wannan matsewar da ta yi babu mayafin kirki a jikinta, don wani ƙaramin mayafi ne gefen kafaɗarta wanda da shi da babu duk ɗaya. Ta gefen wani mai shayi ta biyo, tun kafin ta ƙaraso mazan kuɗin suke zuba mata ido har ta gifto su ta wuce. Wani daga cikin masu jiran a haɗa musu shayin ne ya kasa daurewa ya kalli na kusa da shi ya ce, "Kai jama'a, wannan zamanin ina za ka da mu? Ka duba wai wannan ɗiyar yar talaka fituk amma ta yo wannan shigar banza," tare da kallon kowa a ba kowa yake ba a gurin. Wani ne da ba ma da shi ake maganar ba yi dariya tare da faɗin, "Haba baban Fati, ko kai kuma ina ruwanka? Ka ji da naka kawai, don wannan yarinyar duk ranar da tsautsayi ya sa ka tare ta dan ka faɗa mata gaskiya, wallahi sai ta yi maka wankin babban bargo dan ba ta da mutunci." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Meye Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.